Yanzu 'yan sandan jihohi da aka ce za a zo da su, kamar za a miƙa ma gwamnoni ragamar wato tafiya da harkar tsaro da kuma wani abu wanda za su iya domin su siyasantar da harkar samar da zaman lafiya da tsaro, da kuma wani abu da ake cewa intimidation, kamar wato matsin lamba ga wanda suke 'yan adawarsu da su yi amfani da waɗannan 'yan sandan jihohi wurin ganin cewa sun yi abin da suke so a cikin jihohinsu. Wato shi al'amarin 'yan sandan jihohi da ake yi shi ne ba baƙon abu ba ne a duniya, amma ga ƙasashen da ci gabansu ya kai su yi 'yan sandan jihohi ɗin, sun yi kuma mun gani, kuma wasu da yawa ya yi musu tasiri, amma saboda irin ci gaban da suka kai. Mu kuwa gaskiya ba na jin yin 'yan sandan jihohi yanzu a Najeriya wato zai haifar da ɗa mai ido, ba ma na kaman al'amarin tsaro ɗin da ake tunanin za a samu a dalilin shi. Ina da hujjojin da ya sa na ce maka haka. Na farko shine wato yin 'yan sandan jihohi a irin wannan yanayin na yanzu kusan ma kamar nunawa ne na gwamnati tana nuna cewa ta gaza wato at national level na samar da tsaro ga talakawan Najeriya. Shi yasa take son ta turo ma jihohi su yi iya abin da za su iya yi. Ina ganin bai kamata a ce yanzu a irin wannan lokacin da ake fama da rashin tsaro a Najeriya ba, a ce a ƙirƙiri maganar 'yan sandan jihohi. 'Yan sandan tarayyar da muke da su, Nigerian Police ɗin na tarayya gaba ɗaya, sun kasa yin abin da ya kamata su yi ne a Najeriya, shi ya sanya aka ce a yi 'yan sandan jihohi. Su na jihohin za a yi su ne su fi na tarayya ƙwarewa? Kenan akwai wani training da za a ba su da zai zamanto sun fi na tarayya ƙwarewa har da za su samar da tsaro da na tarayya ba su samu ba? Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu shine wato masana da dama suna tattaunawa, suna ganin cewa yin 'yan sandan jihohin nan wato kaman ana ƙoƙarin wato a ƙara siyasantar da al'amarin tsaro ne a Najeriya. Abin da ya sa na ce maka haka shine akwai abubuwa da aka yi na jihohi waɗanda ba su haifar da ɗa mai ido a Najeriya ba. Misali, hukumar zaɓe ta jiha da aka yi. Hukumar zaɓe da aka yi na jihohi wanda aka ce ƙananan hukumomi jihohi ne za su shirya musu yadda za su yi zaɓe. Ka gaya mani, wannan abin ya haifar da dimokuraɗiyya mai kyau a Najeriya? Bai haifar ba. To yanzu 'yan sandan jihohi da aka ce za a zo da su, kamar za a miƙa ma gwamnoni ragamar wato tafiya da harkar tsaro da kuma wani abu wanda za su iya domin su siyasantar da harkar samar da zaman lafiya da tsaro, da kuma wani abu da ake cewa intimidation, kamar wato matsin lamba ga wanda suke 'yan adawarsu da su yi amfani da waɗannan 'yan sandan jihohi wurin ganin cewa sun yi abin da suke so a cikin jihohinsu.
Tsarin abin da na
Kalla shi ne wato inda gwamnati za ta dage ta inganta 'yan sandanta na ƙasa, national da muke da su, kuma ce na tarayya, to da dukkan matsalar da ake tunani ba za a same ta ba, kuma sannan da 'yan sandan jihohin ba za su yi tasiri ba. In ba haka ba ko, to wannan tsarin na wato regionalism ko a wato tsarin ɓangaranci zai ƙara shigowa a Najeriya.